Allah ya halicci duniya, Allah bai halicci ranar ta kai ranar Juma'a albarka ba. Tun da Allah ya halicci watannin duniya, Allah bai halicci watan da ya kai watan azumin Ramadan albarka ba. Ga sirri zan baku albarkacin Juma'an nan, azumin mu na 10 kenan, albarkacin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya karo da bidiyon nan, yayi al'umma annabi sharing, ya tura musu don su gani su karu. Wannan wani sirri ne, wata addu'a ce. Allah ya ce ba bawan da zai yi wannan face Allah ya ce ba zai bar gurin ba sai na an sha addu'ansa, sai na biya masa buƙata. Allah ya ce ina jin kunya bawa na ya zo ya roƙe ni da wannan addu'an ba tare na biya masa wannan bukatan ba. Kowane irin matsala ne kake cikin sa, dan uwana, kowace irin kalar damuwa ce, kowane irin kalar al'amari ne ya sa ka a gaba, ko kuɗinka ne aka riƙe, ko wani mutum naka ne ya ɓata, ko kuma wani ne kake sa hankalinsa ya dawo kanka, ko kuma wata matsala ce take damu, ko kuma kana cikin kunci ne, ko kina cikin bakin ciki ne, ki wannan albarka Annabi Muhammadu, sai Allah ya kawo maki mafita a rayuwarki. Zan ba da saboda girman Annabi a mun addu'a, kuma ayi ma al'umma Annabi sharing, ayi wa manzon Allah salati. Yanda ake wannan sirri daren Juma'a, musamman na watan azumin Ramadan, kowane Juma'a zai yi, amma na watan azumin Ramadan ya fi tsada. Daren Juma'a, ba roƙon Allah da zaka yi a daren Juma'a, wannan roƙon Allah, Allah bai anshe shi ba. Duk sanda zaka roƙi Allah, in dai ranar Juma'a ne da daddare, Allah zai karɓi wannan addu'an ka, sunanta karɓaɓɓiya. Don haka ku kiyaye, ku riƙe, duk sanda za ku yi addu'a, wani zai daɗe yana addu'a amma baya ganin tasirin abin. To in za ka yi addu'a, Allah ya fi karɓar addu'a ran Juma'a, musamman da daddare ka tashi gaya ma Allah buƙatarka. Wallahi in ka juri yin wannan, ɗan uwana, sati ɗaya ba za ka yi ba, ko me ya da kai, ko mota kake so, ko wani abu Allah ya baka, ko gida, alfarman manzon Allah, sai Allah ya share ma hawaye, sai Allah ya baka wannan abin ta hanya mafi sauƙi. Ga inda ake wannan addu'an, zan ba da saboda girman manzon Allah, daga almajirin kwalifan fada Jibiya. Yanda ake wannan sirri, ana tashi cikin dare ne ranar Juma'a kowace rana, amma watan azumin Ramadan, cikin Juma'a watan azumin Ramadan ta ya fi tsada, ya fi tsada, an fi karɓar addu'a da kayita hasken ta tafi zuwa fadar Ubangiji. So za ka tashi a cikin dare, ka yi arwalla, ka yi lafila raka'a biyu, kowace guda ɗaya za ka karanta Fatiha ɗaya, ijaja a ƙafa 10. Idan ka gama wannan, ka zauna zaman tahiya, kuma za ka karanta ƙul huwallahu, kamar da goshinka ƙasa, ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 41, sai ka ɗago kanka. In ka ɗago kai kuma sai ka sallame. In ka sallame, sai ka ɗaga hannunka sama ka ce, Allah, matsalata makiya ne suka sa nawa gaba, ko kuma Allah, matsalata shago ne na buɗe kasuwa ba ta albarka, ko kuma Allah, matsalata abu kaza ne nake so Allah ka bani, ko kuma Allah, mulki ne ake so sai an ƙwace nuna an ba wani. Allah, kai kafi kowa ƙarfin isa. Allah, kai ne alhayyu alqayyimu. Allah, ina roƙonka Allah ka mun abu kaza dalilin Muhammadu Rasulullahi. Ka yi addu'a, kai tawassuli da Annabi, ka shafa. Wallahi akwai waɗanda da yawa na ba su wannan addu'an sun yi, a ranar da suka yi, a ranar Allah ya biya musu buƙata. Da haka dan uwana, ka ɗauka ka ci arzikin Annabi, kai sharing dan al'umma ta karu, daga almajirin kwalifan fada Jibiya. Na ba da saboda girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk na Annabi ya sharing dan al'umma ta faɗa da wannan sirrin. Rishin rabo ne kawai zai bari baka tsaya ka saurari wannan sirrin ba, amma in dai ka gan shi kan ka ɗauka, bai da wahala. In ka ga dama ka fara a juma'an nan ta yau zuwa wata juma'a ka bari. In ka ga dama kuma ka yi so ɗaya tak a rayuwanka, faɗa ma Allah bukatanka. Duk lokacin in dai za ka yi, to bukatanka za ta biya, albarkan manzon Allah. Na ba ku dalilin farfuran manzon Allah. A yi sharing dan al'umma ta ƙaru. Duk wanda ya wannan sirrin, in Allah ya yarda, sai Allah ya biya masa bukatansa.